To saboda haka wannan hikima ce ilahiyya, ana sa ya riƙa gane wannan. In ba haka mutum ba zai gane annabi ba.
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Sai a ji alkiyama baka gane komai ba, a haɗa ka da 'yan mata ku yi ta cin dabino da inabi.
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku.
To saboda haka wannan shine abin da ake nufi. To saboda haka in mutum ya gane wannan zai gane cewa shi ma sayyidina Israfil, to ka lura Israfilun ma ranar alkiyama shi zai riƙe tutar annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ke riƙe da tutar annabi.
Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Israfilu a cikin mala'iku kamar gausi ne a nan ƙasa. Israfilu a cikin mala'iku kamar gausi ne a nan ƙasa. Shi yasa a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa inna lillahi tabaraka wa ta'ala fil khalqi inna lillahi fil ardi 300 qulubuhum ala qalbi adama wa lahu 40 qulubuhum ala qalbi Musa wa lahu sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahima wa lahu khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibrila wa lahu salasatun qulubuhum ala qalbi Mika'ila wa lahu wahidun qalbuhu ala qalbi Israfila, in ji annabi. To saboda haka annabi ya ce ku sani a bayan ƙasa akwai waɗansu mutane su 300, zuciyoyinsu suna karɓan madadi daga zuciyar annabi Adam. Duk ilimin da Allah ba annabi Adam kowane ɗaya daga cikinsu yana da shi. Su ne nuqaba'u, su ne waɗanda muka faɗi saboda tsabar iliminsu. Allah tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu irin mutane su bakwai ne a duniya, su kuma zuciyarsu na kan zuciyar annabi Ibrahim. Duk abin da ka jance wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati, waɗannan mutanen ma haka suke. To sannan annabi ya ce akwai waɗansu mutane su biyar, su kuma ba wai mutane ke ba su ilimi ba, suna karɓan madadi daga zuciyar mala'ika Jibrilu. Duk abin da Jibrilu ya sani sun sani. Kaga irin waɗannan in suka ji ka ce ma ai annabi da ya je Isra'i da Miraji ba Allah ya gani ba Jibrilu ya gani ba, ya sun la'ance ka ba. To sannan annabi ya ce akwai waɗansu mutane kuma su uku, duk abin da sayyidina Mika'il ya sani sun sani, zuciyarsu tana kan zuciyar sayyidina Mika'il. To sannan annabi ya ce akwai wani mutum ɗaya shi kuma zuciyarsa tana kan zuciyar sayyidina Israfilu, duk abin da Israfilu, wannan mutum ɗayan shine gausi. To shi Israfilu shi ke riƙe da tutar annabi. Saboda ka ga duk wani gausi da kake ji ana wani gausi wani gausi, su ke a gawa su ke riƙe da takalmin shi Ibrahim. Shi ne ma'ana yanda Israfilu ke riƙe wa annabi liwa'ul hamdi, to haka kuma duk wani wanda kaji an ce kudubi ne fardi jami'i gausi, shi kuma duk inda shi Ibrahim yake in ya cire takalmi gausi ne ke riƙe da takalmi. To saboda haka haka lamarin yake. To wannan shine mimi wato na biyu na annabi. Sannan mimi na uku shi kuma yana nuni ne zuwa jam'iyya ta halitta Allah baki ɗaya a cikin al'arshin aljannar huwiyar kausar ma'aikin Allah. Ƙwarai da gaske. To ita ce haƙiƙa Muhammadiyya. An karɓo daga Imam Ja'far Sadiq ya ce idan alƙiyama ta tashi Allah zai tsaye da wani mala'ika ya ce ala liya qumman ismu Muhammadun fa yadkhulul jannata bi karamati Muhammadin. Mala'ika ne zai miƙe ce kai a filin kiyama wane ne sunansa Muhammadu? Duk wanda sunansa Muhammadu ya tafi aljanna saboda girman annabi Muhammadu. Kaji ba suna, saboda wannan sunan ba ƙaramin tasiri ba ne shi. Sannan Ibn al-Qasim shi ma yayi magana da shi da Wahabu daga Imam Malik cewa wato sun ji mutanen Makka suna faɗi suna cewa ma min baitin fihi ismu Muhammadin illa yamuna wa ruziqu wa ruziqa jiranihim. Babu wani gida a cikin garin Makka in dai aka sa mutum suna Muhammadu to sai gidan sai ɗan yayi albarka, kuma sai an riƙa ciyar da mutanen gidan ko da ba sa sana'a, sannan makwabtansu ma sai sun samu arzikin mai suna Muhammadu. Sannan shi kanshi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce ma burra ahadukum an yakuna fi baiti Muhammadan aw salasatu, babu abin da zai cuci ɗayan ku dan a gidansa ya sa wa ƴaƴansa guda biyu Muhammadu Muhammadu, kai ko Muhammadu uku ya sa ma ba abin da zai cuce shi, yayi kyau haka. Ka sa Muhammadu, wani ma ka sa mai Muhammadu. Akwai wani babban bawan Allah da yake wata rana muna jira da shi ke cewa ai lokacin da nake karanta Ibul Fa'i da na narke cikin Ibul Fa'i da na dinga haifan ƴaƴa ina sa musu Muhammadu, har sai da na faɗo cikin mata ma ina sa musu Muhammadu ban sani. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Qala annabi sallallahu alaihi wasallam majtama'a qaumun fi mashhuratihim ma'ahum rajulun ismuhu Muhammadu lam yudkilu fi mashhuratihim lam yubaraka lahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu jama'a ba su taɓa taruwa ba a ɗakin shawara su shawara, sannan a gefen su akwai mai suna Muhammadu, ba su sa shi a cikin shawarar ba, to su sani wannan shawarar tasu ba za ta yi albarka ba. In dai suka bar mai suna Muhammadu a gefe ba su sa shi ba, to shawarar ba za ta yi albarka ba. Sannan Ahmadu da Bazzaru da Tabarani sun rawaito, kuma ainihin mazajen sanadin amintattu ne, daga Abdullahi dan Mas'udu ya ce inna Allah nazara ila qulubil ibadi faktara min ha qalbu Muhammadin fasafahu li nafsi. Allah tabaraka ta'ala yana duba zuwa zukatan halitta baki ɗaya, idan ya ga wanda sunansa Muhammadu kawai sai ya zaɓe shi kawai ba tare da yayi wani aiki ba, kawai sai ya zaɓe shi ya zama nashi. Sannan dan Abbas shi ma ya ce man wulida lahu salasatu auladin falam yusammi ahadahum Muhammadan faqad jahila. Duk wanda aka haifa masa ƴaƴa uku a cikin su bai sa wa ɗaya Muhammadu ba, to wannan ya jahilci sha'anin Allah, ya jahilci Annabi Muhammadu, bai san shi ba. Sannan wani daga cikin bayin Allah ya ce ainihin man arada an yakuna hamlu zawjatihi zakaran falyadha yadahu ala badaniha wal yaqul in kana hadha al-hamlu zakaran faqad sammaytuhu Muhammadan fa innahu yakunu zakaran. Yace duk wanda matarsa ta ɗauki ciki yana so ta haifi namiji, to ya sa hannu a cikin matar tasa ya ce in dai Allah ya sauƙi iyali na ta haifi ɗa namiji, na sa masa suna Muhammadu. To ya ce to ko da mace ne a cikin take za a juya shi ya zama namiji. Sannan Ada'u ya ce ma summiya mauludun fi baɗan ummihi Muhammadin illa kana zakara. Kai ba a taɓa sa wa ɗa suna a cikin uwarsa ba face aka sa masa Muhammadu, to face sai ya zama namiji. To saboda haka waɗannan abubuwa suna nan da yawa in dai sunan Annabi Muhammadu ne. To mun ce ya kamata tunda mun faɗo kan wannan sunan mai magana akan Salatul Fatihi, saboda wannan baiti yana ɗauke da ma'anan Salatul Fatihi. Salatul Fatihi girman ta wurin Allah Tabaraka wa ta'ala bai da iyaka. A Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi ya ce kuntu mushtagilan bi zikri salatul fatihi lima ugulqa hina raja'tu min al-hajj ila tilmisana. Na kasance na shagaltu da karanta salatul fatihi lima ugulqa lokacin da na dawo aikin hajji har shiga ta tilmisan, lima ra'aytu min falliha, saboda abin da na gani na falalar salatul fatihi. Menene falalar? Shehu Tijjani ce wa huwa annal marratul wahidati bi 600,000 salatin kama huwa fi wardatil juyubi. Cewa salatul fatihi lima ugulika in mutum ya karanta ɗaya yana daidai da kowane irin salati 600,000, kamar yadda ya zo a littafin nan da ake ce da shi wardatul juyubi. Ya ce qad zakara sahibul wardati, shi ma abocin wardatul juyubi ya faɗi, ya ce anna sahibiya, cewa ma abocin salatul fatihi sayyidi Muhammad al-Bakri as-Siddiqi. Shi sayyidi Muhammad al-Bakarin nan wato sharihi ne ta wurin uwa, ta wurin uba kuma jikan sayyidina Abubakar Siddiqu ne. Shi ne wanda saboda girman sa wurin Allah, saboda tsabar biyayyar da yake wa Allah da ƙaunar da yake wa Annabi, duk dare idan jaraba ta same shi sai yayi wanka ya dawo ya zauna ci gaba da salati ga Annabi. To duk daren da ya rasa ruwa ko kuma daren sanyi ya yawa an rasa ruwa, to idan ya wato jaraba ta same shi, idan ya ɗaga hannu ya addu'a, take Allah Tabaraka wa ta'ala zai umarci girgije, ko ba lokacin damuna ba ne, zai ce girgijen sayyidina Mika'ilu ya sa hita cikin girgijen, girgijen yayi ɗumi ya zo ban ɗakin Muhammad al-Bakri ya zubar da ruwa, Muhammad al-Bakri ya wanka. To shi wannan Muhammad al-Bakri shi ne mai wardatul juyubi, ya ce anna sahibi ya sayyidi Muhammad al-Bakri as-Siddiqi nazil Misr, wanda ya sauka a Misra, wa kana quduban radiyallahu anhu, shi qudubi ne. Qala ya ce inna man zakaraha marratan, wanda ikaranta ta ɗaya, walam yadkhulul jannata, ranan alkiyama yaga ana kuskus ana nema a sarƙe shi da wato sarƙar wuta, yaga ba aljanna za a kai shi ba, falyaqbit sahiba inda Allah, ya zo ya shaƙe ni a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na yi ƙarya, in dai bai shiga aljanna ba. Wa baqitu azkura, shi ya ce na dawoma ina karanta ta Ila an rahiltu min Tilmisana, har sai da na bar Tilmisana, ila Abi Samgun, na shiga Abi Samgun. Falamma ra'aytu salata allati fiha al-marrat al-wahidatu bi 70,000 khatmatin min dalail al-khairati taraktu al-fati lima uglika. Lokacin da ne karo da salatin da in an karanta ɗaya yana daidai da dala'il khairati kafa 70,000, sai na aje salatul fati. Wai shagaltu biya, sai na shagaltu da karanta ta. To yaya salatin yake? Shehu Tijani ce ga ta nan. Wa hiya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dil jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamuhum. In mutum ya karanta wannan ɗaya yana daidai da dala'ilu 70,000. Shehu Tijani ce to da na ga wannan sai na aje salatul fati lima ra'aytu fiya min kasratil fadli, saboda abin da na gani cikin wannan salati na tarin falala. Summa amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati lima uglika. Sannan daga nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bari koma salatul fati. Falan ma amarani bir ruju'i ilaiha, lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min umarni da komawa cikin salatul fati, sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam an fadliha. To ka san tsakanin jika da kaka, sai ce to ya rasulullahi, yanzu da aka ce in koma salatul fati, a gaya mun menene falalar salatul fati, na ga kana son salatul fati ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗe bakin sa sai ya ce a awwalan farko annal marratul wahidatu minha ta'dilu min alqur'ani sitta marratin. Ka sani cewa karanta salatul fati ɗaya tana daidai, ba wai tafi ba, tana daidai da saukan qur'ani so shida. Summa akhbarani saniyan, sannan sake bani labari na biyu, annal marratul wahidatu minha ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kawn wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in kabirin aw sagirin wa min alqur'ani 6000 marra li'annahu min al-azkari. Yace sannan da ya gana karanta zuciyata ta samu natsuwa. Karo na biyu sai ce mun to yanzu kam bari ka ji, salatul fati ɗaya tana daidai da tasbihin dukkan abin da ya afku a cikin kaunu na daga zikiri ko addu'a, addu'an nan babba ce ko ƙarama, kuma yana daidai da saukan Qur'ani 6,000, domin shi ma karatun zikiri ne. A nan dalilin da yasa ce da annahu min al-azkari, saboda Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala shi ne shugaban wali, ya san duk abin da 'yan ta'adda za su ce ƙarshen zamani, sai ce da annahu min al-azkari. Dan ne ai annabi ya faɗi rubba qari'in lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu, ko kuma rubba talin lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu. Da yawa mutum yana karanta qur'ani, qur'ani yana la'antar. Ka zo ka ce innamal kabr wal maisir wal ansab wal azlam sun min amali shaytan, kana shan giya kuma sai aya ta ce Allah tsine ma. Kana zina ka ce azzaniyatu wazani fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jalda, sai aya ta ce Allah tsine ma. Kana munafunci ka ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, sai aya ta ce Allah ya tsine ma. Kana ƙarya ka ce ala la'anatullahi alal kazimin, sai aya ta ce Allah ya tsine ma. To sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala sai ya ce to da ka karanta Qur'ani, Qur'ani ya la'ance ka, gara ka karanta abin da zai tsarkake zuciyarka kamun ka kai ga Qur'ani. Irin wannan karatun da kake gani na salatin nan ɗaya yana daidai da saukan Qur'ani 6,000 irin wancan. Amma akwai can gaba inda shi Tijjani faɗi, akwai tsarkin da in mutum ya kai shine maqamun haisu annar rabba yukallimu abdahu. In mutum ya kai wannan maqamun, idan ya karanta alif kamun ya ce lam mim, Shehu Tijjani ce inda za a tara mala'ikatar samawati wal ardina ba za su iya ɗaukan alifin ɗin ba saboda nauyinta. Yace babu abin da ya kai ta salatin ma, saboda ai dama a matsayin da yasa salatin yafi, saboda Allah ne yake yin salatin, karatun kuma kai ne kake. To in ka kai matsayin da karatun ma Allah ne yake, to karatun yafi salatin shi ko. To kaji inda aka sha bamban. To saboda haka za mu fassara salatul fatihin a jiyan da yake. Farko za a ji, farko an ce Allahumma, farko alhamdulillah, marhaban bikum, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, sai dai Ali Sisi ya sauka, masha Allah. To kaga madadi zai zo da ƙarfi yanzu. Saboda haka shi wannan salati salati ne mai ban mamaki. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi abubuwa masu girma ƙwarai ƙwarai da gaske akan wannan, wato wannan salati mai girma. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce Allahumma Salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. To menene ma'anan Allahumma? Allahumma wato akwai ilimi mai girma, akwai ilimi mai yawa, mai tsada, mai tarin yawa. Idan bawa ya ce Allahumma, kaga ya faɗi alif, ya faɗi lamun guda biyu, ya faɗi ha, ya faɗi mim. To kowane abu da kake gani cikin halitta Allah baki ɗaya yana cikin nan. In ka ce Allahumma, to halitta Allah baki ɗaya daga mala'iku zuwa rauhanai, aljanu, mutane, dabbobi, tsire-tsire, sandararru, baki ɗaya kowa zai tsaya. Hatta mala'iku da suke ibada a sama kowa zai shiru ya tsaya cak. Allahumma tana tsaye da halitta Allah gaba ɗaya ne. In ka ce Allahumma, kowane abu ya tsaya cak, suna saurara. To fa bawa ya kira Allah Tabaraka wa ta'ala da sunan shi. Shine ma'anar fasarar shi na zahiri. In ka ce Allahumma, ya Allahumma ad'uka bi jami'i asma'ika al-husna kulluha ma alimtu minha wa ma lam a'lam. To idan mutum ya ce Allahumma, komai zai tsaya. Shi wannan alifin din na farko ana kiran shi alifut tafrid, ana kiran shi alifut Tajrid. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala farkon abin da ya rubuta a cikin littafin zatinsa wato ɗigo ne guda uku. Farkon ɗigo nuqtatul ilmi, nuqtatul irada, nuqtatul qudra. Shine ainihin farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara. Nuqtatul ilmi, nuqtatul iradati, nuqtatul qudrati. Wato ma'anan nuqtatul ilmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa halitta Allah Tabaraka wa ta'ala, ni mai ilimi ne, ban yi komai ba amma na san abin da zan yi. Ban fara komai ba amma idan na tashi na riga na san komai, na san abin da zan yi, ba wai sai na fara yi zan sani ba. Duk wannan cikin Allahumma ne. Farkon alif kenan, dan ɗigo uku ne suka taru suka zama alif. Nuqtatul ilmi, nuqtatul irada, nuqtatul qudra sune ainihin alifut tajridi, alifut tafridi. To wannan yana nuna cewa Allah tabaraka ta'ala ya san duk abin da zai halitta baki ɗaya. Sannan nuqtatul irada, Allah tabaraka ta'ala yana nufin wato ina da nufin in yi halitta, ba zan zauna ni kaɗai ba, ina nufin in yi halitta, shine nuqtatul irada. Sannan nuqtatul qudra, Allah yana nufi ina da nufin in yi halitta kuma ina da ikon duk abin da na nufa sai na yi. To shine wannan alifin din na farko. Wato Allah tabaraka ta'ala yana nuna cewa duk abin da zai halitta baki ɗaya yana da iko. Shine ma'ana wato al-ilmu wal iradatu wal qudratu. Saboda haka dukkan ilimi baki ɗaya da halitta yana cikin nan. To idan mutum ya zo nan, waɗannan ɗigo guda uku su ne suka yi sarayani, suka sadu, sai suka miƙe, sai suka zama alif. Kowane abu yana cikin alifin ɗin nan. Ƙur'ani kaf alifin ne ƙwaya ɗaya, ba komai a ciki sai alif. Halitta Allah duka alif ne, ba komai sai alif. Ranar alkiyama ma alif ne, gaban lahira ma alifin ne, ba abin da ya fi alif. To saboda haka ita wannan alifin ɗin nan ita ce gaba ɗaya asirin Ƙur'ani. To wannan ɗigon na farko sai aka yi mai laƙani, ake ce mai da shi ba. Ɗigo na biyu sai ake ce da shi sinu. Ɗigo na uku sai ake ce da shi mimun. Wannan masu tarbiyya shi ake kira haqaiqus salas. Wannan ɗigo ɗigo ɗin guda uku shine asirin halar Allah baki da. Wannan ɗigon na farko nuqdatul ilmi sai aka sa mashi ba, nuqdatul irada sai aka sa mishi sinu, nuqdatul qudra sai aka sa mishi mimun. To shikenan, kamar Allah tabaraka ta'ala ya tambayi kanshi da kanshi lokacin babu wanda za a tambayar sai shi. Da ya tambayi kanshi da kanshi sai iba kanshi da kanshi amsa, sai ce Allah. To in ka lura ba si ni da sunan ya ce kamar Allah ce to sunan wa, sai ce Allah. Waɗannan haƙa'iƙu guda uku ba abin da suke tabbatarwa ba sai Allahu kurum. Wannan duggai guda uku, waɗancan asiran da ka sani dai kake kunshe da su a zuciyarka, Har wataƙila kana tunanin ma wani abu ne daban yin su aka yi, to ba abin da suke tabbatar maka da sai Allahu. Wato ma'ana ni ne baba ita ce ni, ni ne sinun sinun ita ce ni, ni ne mimun mimun ita ce ni. Shine ma'ana, shine bismillah. To kuma in kada zai iya tabbatar maka da cewa to ma'anan bismillah ai alifun ne tare da zama bismi, to ma'anan al-alifu lillahi kullul wujudi kullul mawjudat jami'il mawjudat wal mukawwanat lillahi, shine ma'anan alif, shine ma'anan bismillah, dukkan halitta baki ɗaya lillahi. To alifun ɗin nan yana da girma ƙwarai da gaske. Shi wannan alifun ɗin a cikin halarar farko kamun a samar da kowace halara ana kiran aini, wato shi wannan alihu shi ne wato ya tajalli ya zama lamu, shi ne na Allahumma kenan, shi ake kira lamu tajalli. Wannan lamun na farko, wato ma'anan kaga alihun ai ishara Allah tabaraka ta'ala ki ya ga maka ina da ilimi, ina da iko, kuma ina da ilimi, ina da nufi, ina da iko. To menene iko zai tabbatar maka? Kawai sai aka yi tajalli, shine wannan lamun din na biyu. Kaga a la Allah. To sai lamun na biyu shi ake kira lamun tajalliyat. Wannan alifu tafridi, alifu tajridi, wannan lamun tajalli, wannan kuma lamun tajalliyat. To wannan lamun tajalliyat shine makamin da annabi yake cewa, wato shi wannan lamun na farko shi lamun tajalli shine makamin da annabi yake cewa li waqtun ma'allahi la yasuni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Anan ne ai alamun tajalli, dan tajallin da Allah tabaraka ta'ala ya fare shine ma'anan faji arafuni. Wannan ba'in nan da ka gani muka faɗi da farkon nan da wannan aka sani, in ba dan ba da ba a san alifin ba. To saboda haka a nan wannan lamun din lamu tajalli a nan ne ma'anar li waqtun ma'allahi la yasauni malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wato ma'ana babu wani abin halitta da ya isa ya sadu da ni, bai da ikon ya sadu da ni a wannan makami, shine makamin lamu tajalli. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahlut tajalli humul ladzina yarisuna maqami. Kaga a nan zaka gano waɗannan duggai guda uku, a nan zaka gano mai hankali ke ganewa. Saboda haka annabi ce ahlut tajalli humul ladzina yarisuna maqami. Ba haka shi ce ba, tajalla liyal mahbubu haqqan wa qala li abrahamu abdu zati fa kulli hadrati. Masoyina ya mun tajalli ya ce da ni barhama bawan zati shiga larata ka tabbata. To a nan wato waɗannan ahlut tajalli su ne majzubai wato wanda suka samu ta hakiki. Dan ne a Maulan Mushehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi magana ya ce adadin numfashin halitta, wato adadin hanyoyin saduwa da Allah adadin numfashin halitta ne, ko kuma adadin hanyoyin saduwa da Allah adadin halitta Allah. To Shehu Tijjani ce amma mafi girman hanyar saduwa da Allah, mafi ɗaukaka hanyar saduwa da Allah, mafi tsarkin hanyar saduwa da Allah a ɗariƙul jazbur rabbani, hanyar jazbi rabbani. Duk wata hanya da ake bi a sadu da Allah in dai ba a yi jazba ba to wallahi ba a sadu ba, akwai saura. Domin ne Shehu ya ce fa inna ɗariƙun nurani hanya ne na haske, laysa fi qadda'un wala susun wala jibalun wala su'udun wala afatu. Babu ‘yan fashi akan hanyar jazbi, babu barayi, babu duwatsu, babu tudu, babu rami, babu illa. Akan hanyar jazbin rabbani ne walƙace-walƙace na hasaken Allah tabaraka ta'ala suke bayyana gabawa, kawariqul adati iri-iri suke bayyana gabawa. To sannan su kuma ainihin ahlut tajalli ba su ba ne ahlut tajalliyat. Ahlut tajalliyat su kuma daban. Dan halarori halarori biyu ne, akwai hadratul tajalli, akwai hadratul tajalliyat. To wannan lamun na biyu, wannan lamun na farko shine wato lamun tajalli, Lami na biyu shine lamu tajalliyat, shine haske wanda yake wato abin tafsasawa, wanda ya ta'alluki da ainihin wato hasken dukkan halitta Allah baki ɗaya sun wato ma'ana dai kawai a taƙaice. Lamun na biyu shine yake rataye da lamun na farko. Lamun na farkon nan ba wani ba ne illa Muhammadu Rasulullahi, shine shajaratul wujudi, shine a can Qur'ani jawdi yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nurin, amma me yahdillahu li nurihi man yasha, kuma me wa yadriballahu lamsala lin nas. To shi kenan. To saboda haka wannan shine abin da ake so a gane. To sai ha, kaga Allah ya tabbata. Allah alif tabridi, alif tajridi, lam tajalli, lam tajalliyat. To sai ha, shi ha ɗin nan shine kitabul haqqi, shine ainihin littafin da bai rage komai ba, babu abin da yake ciki. Kuma wannan ha ba fassarwa, saboda ko a fassara ma a ce shi to me shi saboda haka shi baya fassarwa da harshe, kuma babu zuciyar da za ta iya fahimta shi sai dai ruhi. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani balaraban kauye yake tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi? Aina ubangijin mu yake kamun ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ilimi ne aka turo, ka san wannan shi yasa har kullun wawa ya fi kusa da Allah. Billahi allazi ko ranar alkiyama akwai wata aljanna, ina ji jannatu sifati ce ko jannatu zati muqaddasa ce, wato wawaye ne kawai a ciki, saboda wawa ne ke iya kutsa a cikin Allah, shi ne wayau bai iyawa. Kaga yanzu wannan tambayar sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar yayi, sai aka turo balaraban ƙauye kawai ya zo zauna ya ce ya Rasulullah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi? Ya ma'aikin Allah, a ina ubangijin me yake kamun ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai? Ashe ilimai ne aka tura ta cikin shi dan annabi ya fito da su. Sai sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangijinmu kana fi ama'in ma fawqahu hawa'u wa ma tahtahu hawa'u, yana cikin halaran makanta, saman shi ba yanayi, ƙasan shi ba yanayi. To shine ha Allahumma kin Allahu. To a nan ne mutum zai gane ismul jalala. Kaga ga alifin tawridi, ga lamun tajalli, ga lamun tajalliyat, ga huwiya. Ha, kaga Allahu. Shi yasa kake gani wasu manya daga cikin Allah kawai ba la ilaha illallah, Allahu, Allahu. To lokacin da waɗannan ɗuggwai guda uku suka sadu, suka miƙe, suka zama alihu, tajalli tabbata, sai kuma shi wannan alifun ɗin sai kuma sai ya zama ha, ha ƙarama. Sai isa ke yin tajalli ya zama mim, ɗigo na biyu kenan. Ɗigo na uku tajalli ya zama dalo. To a nan ne sai aka danganta ainihin alihun ya zuwa ha'i, sai aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna Ahmadu. To a nan ne Ahmadiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take, ita kuma daga cikin wannan. Shi yasa Ahmadiyar annabi take da wahalar ganewa. Sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa ana Ahmadun bilamimi. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da yayi nufin ya samar da halitta baki ɗaya, sai ya sa wannan alifun sai kewaye, alifun sai kewaye, sai ya zama kamar ɗauri haka. Shi alifun ɗin farko lokacin da Allah ya so ya halitta sai tajalli, sai alifun ɗin sai ya zama ɗauri haka. To daga nan sai wannan ɗaurin sai ya zama mimu, sai isadu da ha'i, sai aka ce Muhammadu. Shi yasa kake gani kamun halicci annabi Muhammadu ba a taɓa samun mutum mai suna Muhammadu ba, saboda asiri ne na Allah. Shi yasa ka ji ranar alkiyama za a ce ina mai suna Muhammadu, tafi aljanna. To shi yasa in mutum ya gano wannan ce Allahumma, to Allahumma ba ta rage komai ba, Baki ɗaya in mutum ce Allahumma, to halarori baki ɗaya sun buɗe, halitta Allah baki ɗaya sun rataye da wannan alifin na biyu. To in mutum ya ce Allahumma, shikenan komai ya tsaya, halitta suna jira su ji me bawa zai ce. Sai mutum ce salli, ma'anan salli in ka lura da salli harafi biyu ne, ko lokaci yayi. To idan mutum ya ce salli, in ka duba salli zaka ga harfa ne guda biyu. Wannan harfan guda biyu ana kiransu harful muttasili da harful munfasili, harafi wanda isadu da harafi wanda ya rabu. To harful muttasili shi ake cewa lamu tajalli, harful munfasili shi ake cewa lamu tajalliyat. To daga nan ne su bai suke cewa ittahada madani waqtalafa ma'ani. Halitta Allah Tabaraka wa ta'ala sun taru sun tabbata cikin Allah, amma kuma ma'anansu ya sha bamban. Shi Allah alhaqu, shi kuma wannan al'abdu. Ibaratuna shatta wa ma'ana ka wahidu wa kullun ila zakal kamali yushiru. Anan abin yake. To wato ma'anan salli, in mutum ce salli yana nufi ya rabbi afid min hadrati hahutuka fuyudu rahmatika ala sirri nabika. Ma'anan salli kenan. Ya kira dukkan halara baki ɗaya ta tattara, sai ce to ya Ubangiji, ma'anan salli, ya Ubangiji kai kwarari daga halara hahutunka, kwararar rahamarka a cikin a bisa asirin annabinka sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan salli. Sannan ya Allah afid, Allahumma afid min hadrati lahutuka min al-ulumi wal asrar ala hadrati ruhi nabika. Ya Allah kai kwarari daga halarar lahutunka na daga ilimai da asrarai a bisa halarar ruhin annabinka. Sannan Allahumma afid min